Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Mai haka yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin Mu Taru Mu Gyara wanda cibiyar Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo mana, da ke mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. A ci gaba da karatunmu na littafin Riyadul Muhtasibin, yau za mu kawo hadisi wanda ke magana akan manzon Allah sallallahu umarnin shi da kyakkyawan aiki da hannun daga mummuna, ba kawai ga masu yin munkari ba, har waɗanda suke wuce gona da iri wajen bautawa Allah subhanahu ta'ala. Akwai wuce gona da iri? Eh, idan mutum ya yi ibadar da yake ganin ibada ce, amma kuma manzon Allah ba da bai zo da wannan shiryan ba, to ya wuce ya ƙetare iyakan da aka sa mashi. Hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu qal: جاء ثلاث رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم. Wasu mutane guda uku, ko dangogon mutane ko jama'a, sun zo gidan manzon Allah sallallahu wajen matan shi, suna tambaya ya bautan manzon Allah sallallahu take kasancewa, tunda kuke tare da shi kullum, ku matan shi, yaya ibada shi take kasancewa, qiyamul layl din shi, baccin shi, azumin shi. Falamma ukhbiru ka annahum taqaluha, lokacin da aka ba sai suka ji kaman ta yi kaɗan, mun san to ai abin da yake yi ai za mu iya yin sama da shi. Fa qalu: wa aina nahnu min nabi sallallahu, kuma ina mu ina manzon sallam, shi idan wannan ya baccin shi ai an riga faqad ghufira ma taqaddama lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, an riga an yafe mashi duk kurakuran da yayi da wanda zai yi. So mu ya kamata mu yi mo sama da abin da yake yi, mu daddage mu yi abin da manzon Allah sallallahu bai yi ba, domin shi ɗan gatan Allah ne, an gafarta mashi zunuban shi. Ɗayan su fa qala ahaduhuma, ɗaya da su ce: amma ana fa ana usalli laila abada, shi ni zan ci gaba da yin sallah ba in dai dare yayi to sallah ce hawaye gare waye, ba zan yi bacci ba. Wa qala akhar: ana asumu ad-dahra wala uftir. Ɗayan su ya ce ni kuma zan ci gaba da yin azumi, kullum azumi nake, ba zan taɓa sha ba. Wa qala akhar: ana atazilu nisa. Ɗaya ce kuma shi zan ƙaurace mata, ba ni ba aure, fala atazawwaju abada. Fa ja'a rasul sallam fa qala, manzo Allah da ya zo aka faɗa mashi, sai ya zo wurin su ya ce: antum alladhina qultum kaza wa kaza, ku ka faɗi kaza da kaza, ku ce kaza da kaza. Amma wallahi, manzo sai ce kun ganni, na rantsi da Allah, inni akhshakum lillahi wa atqakum la, na fi ku tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah. Walakin ni, amma duk da haka ni ga yanda nake bautata, kuma na san ba za ku taɓa kamo tsoron Allah na ba. Asumu aftir, ina azumi kuma ina sha, wani lokaci ina azumi, lokaci kuma bana azumi na nafila. Wa usalli wa aqut, ina yin sallah kuma ina bacci na cikin dare. Wa atazawwaju nisa, kuma ina aure, ina zo ma iyalina, ina aure. Faman raghiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata, tafarki na, ya ce shi ya ga ya mashi kaɗan, ko zai bar shi je wani tafarki da ya ƙaga wa kanshi, falaisa minni, man so ce baya tare da ni. To duk yadda kake ganin ibada ta burge ka, duk yadda kake ganin za ka iya wata ibada, ha, komi ƙarfinka, komi yadda kake jin kanka, so ka dubi ba ƙarfin ake kallo ba, ba ability dama iya ibada ake kallo ba, ana kallon abubuwa wani guda biyu: yin ta don Allah, sannan ta yi daidai da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah shi ya zo da ita. Domin ya ce: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kago wani abu ya sanya a cikin addini wanda ba mu muka kago shi ba, fa huwa rad, ba muka kawo shi ba, so an mai mashi da kayan shi. Wani zai ce: a to ai ni ba kagowa ne ba, ni kawai na zo na aikata ne. Sai kuma ya wani hadisi: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba shi akan shi muka tafi ba, ba shi muka zo da shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an mai mashi da kayan shi, ba asu. Haka wannan hadisi yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ihtisabi, ya yi umarni da kyakkyawa, ya hana daga mummuna akan wato wannan abun da sahabban sun suka yi. Dukkan su ba su ce za su yi wata ma'asiya ba, ba sabon Allah suka ce za su yi ba, zina ba, shan giya ba. Sun ce za su yi ibada ne, amma za su kai matuƙa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da wannan shirya ba. Domin addinin musulunci babu haraj, ba sa kunci da damuwa Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya mana damuwa da kunci a cikin addinin mu ba. Su don haka manzon Allah sallallahu ya musu kashedi da cewa idan dai tsoron Allah kuke so, idan lada kuke nema wajen Allah, idan kusanci zuwa ga kuke nema wajen Allah, to ba wanda ya fi ku tsoron Allah da kusanci da son shi da neman kariya daga azabar shi da kwaɗayin ladan shi irina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun ga yadda nake bautata, to idan kuka bi tafarkin yadda nake bauta shine za ku samu wannan matsayi da falala wajen Allah subhanahu ta'ala. Da kun kauce kun bi wani tafarki, to za ku shiga cikin wani garari wanda bai dace ba. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Nan da ya ce fa man raghiba an sunnati, duk wanda ya bar tafarki na, sunna na ana nufin tafarki, ya kauce wa tafarkin da nake akan shi ya bi wani tafarki na shi. Na'am, laisa minni ba ana nufin cewa ya fita musulunci ba, a'a, ana nufin cewa ya karkace wa tafarki na, kuma a wannan tafarkin da ya bi ba zai kai shi ga hanya mai bulewa ba, don haka zai iya halaka. Cikin wannan hadisin muna da fa'idoji da dama. Daga cikin fa'idar za mu samu wuce gona da iri wajen ibada da ƙetare iyaka da tsanantawa kai, to baya halatta. Amma takan yi wani zai ce yauwa kun ga masu tsanani ɗin nan, wani duk abin da ya gani an zo da shi sai ce masu tsanantawa ne, sun cika tsanantawa. To tsanantawan nan da kuce gona da iri da kuma wato rashin kaiwa inda ake so, ko a cewa ya yi sakaci da ibada, to wannan duka ba ni da kai za mu faɗa ba, shari'a za ta faɗa. Duk abin da shari'a ta zo da shi to ba tsanantawa da shi, in dai ta zo da shi a hadisi ingantacce. Domin shi Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ma yuridu Allahu ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah baya so ya sanya muku damuwa a cikin addinin ku. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mu aiko ka rahama da tausayi ga al'umma. Sannan kuma a wata aya yake cewa azizun alaihi ma anittum, yana yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nauyi duk abin da zai wahal da ku, manzon Allah baya son shi. So kenan idan manzon sallam baya son abubuwan da za su yi mana nauyi, kenan duk abin da ya zo mana su abubuwa ne masu sauƙi waɗanda za mu iya ɗauka mu bi, inda zuciyar mu tana cike da son Allah to za ta iya jure mashi. Na biyu daga cikin fa'idodi shine mu yi tasabbuti, mu tabbatar da cewa abun nan da aka ci munkarin nan da aka ce ana yi a wuri kaza ko unguwa kaza ko daidai wuri kaza ko an yi kaza, mu tabbatar da ya tabbata haka ne. Kada mu je mu faɗa wa mutane da magana su ba san hawa ba sun sauka ba, ba san ma da abun ba, ko ka faɗa wani ka ce kayi kaza kayi kaza, kai labari aka zo aka baka, baka da yaƙini, sai ka je ka haushi ko ka dinga yaɗawa. A'a, mai ihtisabi yana tabbatar wa tathabbut. Shi yasa mun san ce antum qultum kaza wa kaza, ko ka faɗi kaza wa kaza. Ya kamata ga wanda ke umarni da kyakkyawan aiki ya hana daga muna, ya nuna wa wanda yake umarni din ko yake hani tafarki wanda ya fi dacewa da shari'a, hanyar da shari'a ta zo da ita. Ma'ana idan ka je wajen hani sai ka nuna mashi kuma to wace hanya ce da za yi, shi yana son ya bauta wa Allah wannan, to ka ce mashi kaza ba, sai ka faɗa mashi kuma kazan da ake wanda shari'a take so. To haka duk wani abu da ka samu mutane suna yi wajen bukukuwa ne, kika same suna bukukuwa da masha a ta buki wadda ta wuce ka'ida, sai ki nuna musu gwargwadon irin yadda shari'a ta zo da a yi raha. Shari'a bata ce kada a yi raha wajen bikin aure ba, bata ce kada a yi wasa ba, bata ce kada a yi waƙe ba, bata ce kada a buga wato duf ba, abubuwan kiɗa na mata irin su ƙwarya da sauransu, bata ce kada a yi ba. Ta ce a yi kuma a yi nishaɗi, a yi farin ciki da wannan al'amari, amma kuma a tsaya daidai da shari'a, kada a yi abin da zai fusata Allah subhanahu ta'ala. Domin idan ya fusata Allah sai Allah ya cire albarka a cikin al'amarin, to kuma idan ya cire albarka la'antar shi za ta sauka, wal iyadu billah. So don haka idan ka je kana ihtisabi ga mutum ka faɗa mai hanyoyi, domin Bahaushe na cewa ba a karɓe wa makaho sanda a hana mashi wata. So lokacin da kake nuna mashi wannan bai da kyau, to kawo mashi badil, ka kawo mashi wani hanya wadda ta fi dacewa da shari'a, wadda shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ce ku kai kaza kaza kaza, sai ya ce a'a, to kun gani dai na fi ku tsoron Allah, kuma ina azumi, ina sha, ina sallah, ina bacci, kuma ina aure, kuma wannan shine tafarki na. Duk wanda ya kauce mashi kuma baya tare da ni. Su kaga ya nuna musu hanyar da tafi dacewa su bi wajen samun riskar wannan manufan da suke so samu ta bautawa Allah da kusanci zuwa ga Allah da gafarar zunubansu.
So haka wanda yake ihtisabi, abinda ake so yake kenan, ya kusanci Allah subhanahu ta'ala, ya kusanci malamai da zai tambaye su, wa yas'alul ulama, ya tambaye malamai, wa yaqtadi bil muttabi'in bi sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi, in ji mai ahlari, da masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke shiryar da mutane akan yi wa Allah da'a, suna tsoratarwa daga bin tafarkin shedan. So wannan shine abin da ya wajaba gare mu mu yi a lokacin da muke umurtar mutane da kyakkyawan aiki, muke hanin su daga mummuna. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Tambayar mu ta wannan mako shine, mun ce cikin fa'idoda waɗanda ake samu a cikin wannan hadisi shine wanda ke so ya umarni da kyakkyawan aiki ko ya hani daga mummuna, ba zai yi hani daga mummunan nan ba sai ya tabbatar da abun nan haka yake, ya tabbatar. A cikin hadisin nan, wace kalma Mansulam ya faɗa wadda take nuna cewa yana neman ya tabbatar da shin abun nan da aka faɗa a kansu haka ne ko ba haka ba ne? Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.